Eh, a gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamari da muke ciki, sai dai mu ɗaga hannu mu barwa Allah komai. A yanzu haka idan ka je gidan wani, abin da zai dafa na yanzu ya ci ba da shi. Sunana Muhammad Musa. Eh, a gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamari da muke ciki, sai dai mu ɗaga hannu mu barwa Allah komai. Allah shi ya fi mu sani. Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alheri gaba ɗayan mu, dukkan musulmi na duniya da Kirista na duniya gaba ki ɗaya. Eh, a gaskiya ta shafe mu. Ta shafe mu. Domin abin da ya sa ta shafe mu, yanzu kamar ni ban fito ba, zan samu na cefane ba. To gashi yanzu na fito kuma ina zaune babu na cefane, ba komai. Ɗan abin da na ajiye na karyan gobe da safe shine zan ci da rana a gidana, gobe kuma ya zan yin samu? To ba na fatan wannan abin ya ci gaba. Ni dai ina fatan Allah ya kawo sauƙi, kowa ya samu abin da zai ci ya sha a gidansa. Eh, a gaskiya ni ra'ayina ba na zanga-zanga ba ne. Wannan lamari na zanga-zanga gaskiya bai kamata ma kowa ta da hankalin shi ba. Domin saboda mu nemi mu ci gaba da addu'a, mu nemi hanyar da bai Ubangiji Allah zai kawo mana sauƙin wannan rayuwa da muke ciki. Amma zanga-zanga da ake yin ta ba za ta haifar mana gyara ba, ba za ta haifar mana, sai dai ta haifar mana ɓaci. Ba wani ma wanda yanzu a haka ba shi da abin da zai iya ci ya sha a gidansa. A yanzu haka idan ka je gidan wani, abin da zai dafa na yanzu ya ci ba da shi. Amma kaga ya tashi, maimakon ya roƙi Allah, Allah ya bashi abin da zai ci ya sha, amma ya tashi akan cewa zai je zanga-zanga. Na me? Na menene?